Assalamu alaikum masu sauraro, kafin mu je ga fassarar mafarkinmu, ga abin da ya kamata mu sani dangane da mafarki. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, shi mafarki bushara ne ga mutane, wato hanya ce da Allah ke nuna wa mutane abin da zai faru a nan gaba ko kuma wanda ya wuce. Shi kuma mafarki ba kowanne ke da fassara ba, akwai wanda yake bushara daga Allah Subhanahu wa ta'ala, akwai na abin da rai ke so, kuma akwai wanda shaiɗan ke sanyawa, amma duka mutum ba zai iya gane ma'anar abin da mafarki ke nufi ba, sai in ya duba fassara. To masu sauraro, wannan ne abin da ya kamata mu sani kafin mu je ga fassarar mafarkinmu. Yanzu mu je ga fassarar mafarkinmu. Fassarar mafarkin wanda ya mafarkin hayaƙi. Ganin hayaƙi yana fita daga wani gida, wannan yana nuna mai wannan mafarkin zai washe bana, domin zai sami arziki mai yawa a wannan shekarar. Amma idan a cikin gidansa ne ya ga hayaƙin yana fitowa, zai yi wani kace-nace da matarsa ko da wani mutum da ke cikin gidan. Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu dace, amin.